Faɗuwar wasu ce ta zo, ba faɗuwar masana'antar Kannywood ba. Wasu ne suka durƙushe, ba masana'antar Kannywood ba. Haka zalika masana'antar Kannywood tana nan daram da gindinta tana zaune, in ji sarkin waƙa Naziru M. Ahmad, wato shahararren mawaƙin salon gargajiya Naziru M. Ahmad, kuma mawaƙin masana'antar Kannywood kenan. Ƙani ga darakta Aminu Saira, kuma ƙani ga mawaƙi Musbahu M. Ahmad. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake sada da ku a cikin shirin namu na me ke faruwa a dandalin fina-finan Hausa. A yau kuma a yau 31 ga watan Disamba shekarar 2019, wanda muke dab da shiga sabuwar shekarar 2020 a gobe kenan. Za mu kawo muku ƙayatattun fina-finai 10 da aka yi a shekarar 2019 wanda ba a taɓa yin kamar su ba a masana'antar Kannywood, wanda suka zamo gagara ba da wato fitattun fina-finai 10 a masana'antar Kannywood. Daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa, a cikin shirin namu na me ke faruwa a dandalin fina-finan Hausa. Har yanzu dai masana'antar fim ɗin Hausa, wato Kannywood, tana nan daram. Kamar yadda wataƙila mutane da yawa suka sani, masana'antar tana fama da ƙalubale iri-iri. Lokaci zuwa lokaci takan samu kanta cikin abubuwa da dama masu daɗin ji da ma marasa daɗin ji. Mafiya shahara daga cikin abubuwan a wannan shekarar su ne yadda siyasa ta kawo rabuwar kai a tsakanin 'yan masana'antar, sa'annan wasu jarumai mata sun samu rashin jituwa har ya kai ga bidiyon rikicin nasu ya karaɗa ko ina a faɗin duniya, da kuma kama wani shahararren mai bada umarni, sannan da yadda yanayin sutura wasu jarumai mata ya janyo wa masana'antar Allah wadda da zagi da tsinuwa da dai sauran abubuwa. Zan iya cewa ban kalli wasu fina-finai da ya kamata su zama suna cikin shahararru 10 na shekarar 2019 ba, to sai dai ba a Kano nake ba, ta yadda na riƙa zuwa sinimar Kano guda ɗayar nan, inda a nan ne ake gabatar da fina-finan Kannywood ga jama'a. Saboda haka waɗannan suna cikin fina-finan da suka kece raini a cikin shekarar 2019, sannan ba bisa daraja aka jero su ba. Fim na farko shine Doya da Manja. Shi wannan fim ɗin babu kamar sa a Kannywood, ya haɗo kan Hausawa da Yarabawa ne, biyu daga cikin manyan ƙabilun Najeriya uku, ta hanyar mu'amala da auratayya. Hafsat Idris ce a matsayinta na Bayarabiya a fim ɗin ta fara soya da Aminu Sharif Momo, Bahaushen ɗan sanda, wanda ya cece ta daga hannun wasu 'yan iska. Dukkan su biyun sun fuskanci ƙalubale daga wajen 'yan uwa da iyayensu saboda bambancin kabilar da ke tsakaninsu. Sai dai daga bayan sun shawo kan duka matsalolin, sannan suka yi auren su kuma suka rayu cikin farin ciki. Wannan fim ya cancanci jinjina saboda irin yadda sautinsa ya fito ral da yadda kowane jarumi ya matukar abin da ya kamata, musamman yadda Hafsa Idris ta kwalmaɗa muryar ta ta koma kamar ba ta Hausawa ba. Jigon fim ɗin ma ya bayar da ma'ana ganin yadda ya yi ƙoƙarin haɗo kan waɗannan ƙabilun, sai dai duk da haka fim ɗin ya yi tsawo da sauran 'yan matsaloli dai nan da can. Sai fim na biyu, wato Hauwa Kulu. Wannan shi kuma yana bayar da labarin wata da aka taɓa yi mata fyaɗe ne, wacce ta girma ta zama alƙali da bata lamunci rashin gaskiya ba. Sai dai an taɓa kawo mata ƙarar wani al'amari da ya tayar mata da tsohon miki, har ma ya kusa saka ta yi rashin gaskiya. Hajara Usman ita ta ceci Hauwa Kulu kuma ta tallafa mata wajen gina rayuwarta bayan da mai garinsu mai matuƙar son mata ya lalata ta. Daga baya sai Hajara Usman ta haɗa auren su da ɗanta, wato Ali Nuhu, wanda har suka haifi yaro ɗaya. Wannan yaron shine ya yi fyaɗe wa 'yar aikin gidansu har aka kai al'amarin gaban kotun Hauwa. Fim ɗin ya dace da wannan zamanin, sannan yana ɗauke da abubuwan jarumta, zai yi tasiri ga waɗanda suka kalle shi. Na jinjina fim ɗin sosai saboda irin jigonsa da yanayin tsarinsa da yadda jaruman suka tafiyar da shi. Sai dai da zai fi idan da an sauya wasu abubuwa, yadda aka sauya Hadiza Gabon budurwa da ita ta zama mahaifiya ga saurayin da ya riga ya girma da buƙatar ta neman haƙƙi a matsayinta na wadda aka yi wa fyaɗe da sauransu. Ali Nuhu ne daraktan fim ɗin, sai kuma Abubakar Bashir Mai Shadda kuma shine furodusa na cikin fim ɗin. Sai fim na uku, wato Tsalle Ɗaya. A hankali dai masu shirya fim a Kano suna dagewa don zubar da abin da za su yi a fim a kai. Tsalle Ɗaya wani shiri ne game da yadda satar mutane don kuɗin fansa ya yawaita a Najeriya. Wasu lokuta mutane sukan yi ƙarya an sace su ko 'yan uwansu don samun kuɗi wajen wani. A wannan shirin Jamila na ce ta kitsa makircin satar ɗanta don ta samu kuɗi a wajen mijinta Ali Nuhu. Lokacin da 'yan sanda suka yi bincike, sai suka bankaɗo wasu ɓoyin al'amura masu tayar da hankali. Daga ƙarshe dai aka rasa ɗan har ya halaka, domin ko ba samu damar kuɓutar da shi daga hannun masu garkuwa da mutane ba. Sai fim na huɗu, wato Yanayi. Wannan kuma labarin wata harija ce, Hajiya Shafa'atu Zainab Indomie kenan, wacce mijinta dattijo ne ya rasa rayuwarsa a kokarinsa na biya mata buƙata irin ta aure. Bayan mutuwar tasa sai ta koma mai biye-biyen samari don yin lalata, abinda a turanci ake cewa sugar mommy. Sai take yaudarar samari don samun biyan buƙatar sha'awarta, ciki har da ɗan uwan ƙawarta da kuma saurayin da ƴarta za ta aura. Daga ƙarshe dai al'amura suka juya mata baya. Fim ɗin yana koyar da darussa ta hanyar gargaɗi daga faɗawa harkar biye-biye ta sugar mommy. A ƙoƙarin fim ɗin na fayyace komai game da irin wannan harka, sai kuma aka so a ɗan kauce hanya inda an sa wasu al'amura da abin ya fi kyau. Sunusi Oscar Popotu ne daraktan fim ɗin, sana Nazir Dan Hajiya kuma shine producer.
Sai fim na biyar, wato Namijin Kishi. Wannan fim labari yake bayarwa akan Habibu, wato Sadiq Sani Sadiq, mutum mai matukar kishi wanda kullum ƙoƙarinsa shine ba da kariya wa kyakkyawar matan nan tasa Fa'iza, wato Hafsat Idris Barauniya, daga shiga hurumin kowane mutum dan idan har ba shi bane. Aurensu bai yi tsawo ba saboda ya sake ta. To sai dai Habibu yana son Fa'iza matuƙa, har ya kusan haukacewa saboda buƙatarsa ta a sake auren nata, abinda ba mai yiwuwa bane. Da hakan ya ƙi yiwuwa, sai ya fara ƙoƙarin hana ta ta sake yin aure a karo na biyu. A ƙarshe dai ya fahimci kuskurensa kuma ya yi nadama. Daraktan fim ɗin shine Ali Gumzak tare da producer Yakubu M Kumo, sun yi ƙoƙari sosai. Fim ne na ban dariya mai ɗauke da jigo da zai iya bada tausayi. Wannan shine dalilin da yasa mutum zai iya shiga baƙin cikin idan yana kallon sa. Ba makawa duk da bajinta Sadiq Sani Sadiq ya ɗan so ya wuce misali a wasu wuraren. Sannan da ya kamata a tafiyar da wasu abubuwan akan doron bincike da ilimi saboda muhimmancin su ga aure da kuma mahangar addinin Musulunci, musamman a arewacin Najeriya, inda nan ne mutuwar aure ta yawaita. Sai fim na shida, wato Jidda. Shi kuma wannan labarin wasu ƙawaye 'yan makaranta biyu ne, Salma da Jidda. Yayin da ita Salma ta fito daga gidan masu akwai, Jidda kuma ba su da ƙarfi. Wata rana sai suka samu rashin jituwa har Jidda ta sha alwashin kashe Salma. Washe gari kuwa sai aka samu gawar Jidda. 'Yan sanda kuwa sai suka kama Jidda da zargin aikata kisan. Aka same ta da laifi har aka yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Daga baya kuwa saurayinta, wanda lauya na Ibrahim Mai Shinku, ya zurfafa bincike sai gano ashe kawunta ne ya kashe ta, wanda ta kama shi yana kwanciya da mahaifiyarta duk lokacin da mahaifinta baya nan. Yayin da Ali Gumzak ne darakta, Alhaji Sheshe kuma producer. Jidda ya samu jinjina ne saboda dalilai da dama. Ya ƙayatar kuma ya sanya wa masu kallo son ganin me zai faru a gaba ne, saboda sai a ƙarshe ne kowace matsala ta warware. Sai kuma fim na bakwai, wato Manyan Gobe. Shi wannan shirin fim ne na daban, labari ne akan cutar shan inna. Wani mutum ne da bai yi wani karatu ba, wato Al'amin Buhari, wanda a kullum shi adawa yake da duk wani abu na zamani, ciki har da rigakafin cutar shan inna. Sannan ya hana matarsa Jamila na Gudu shan duk wani magani ko na tsara iyali. Shi cewa ya yi ma duk wani abu mai kama da wannan ya saba Musulunci. Daga ƙarshe ɗansu guda ɗaya ya mutu, sai kuma ɗaya 'yar tasu Maryam cutar shan inna ta gurgunta mata kafafu duka. Bayan haka kuma ya saki matarsa, sai al'amura suka ƙara rincaɓe mishi. To dalilin ƙungiyar tallafi ta Muhammadu Sanusi, gurguwar 'yar nan tasu ta samu damar nuna bajintar ta a fagen ilimi. Muhammad Na Ta'ala shine producer, Ali Gumzak kuma director. Fim ɗin ya taɓa al'amura ne game da mu'amala da al'ada kan yadda ake da kuskuren fahimta game da rigakafin cutar shan inna, kuma yana asasa wanzuwar ilimi musamman ma na 'ya mace, wanda yawancin iyaye suke masa rikon sakainar kashi. Sai kuma fim na takwas, wato Madubin Gobe. Wannan kamar sauran fina-finai kagaggen labari ne amma cike yake da darussa. Ibrahim Mandawal, wani hamshakin mai kuɗi, wata rana kawai sai ya bayyana wa iyalansa cewa duk abubuwan nan da ya mallaka fa ba nasa bane. Ya mayar da duk abubuwan da ya mallaka, ciki har da gidansa, ga wani talakan da ba ma a san shi ba, wanda Shehu Hassan Kano ya fito a matsayinsa. Haka dai ya koma gidan laka a ƙauye. Bayan haka ya faru, sai abubuwa suka sauya. Shehun da a baya matalauci ne kawai, sai shi da matarsa suka fara wulakanci, rashin gaskiya, almubazzaranci da sauransu. Mai ba su tallafin sai amfani da wani ma'aikacinsa don ya jarraba su. Ba su samu nasarar cin jarrabawar nan ba kuwa, saboda haka sai ya dawo ya karɓa dukiyarsa. Daraktan Suleiman Bello Easy ne, producer kuma Kabiru A Yako. Shirin fim ya cancanci jinjina saboda nunin sa ga yadda dan adam yake da mantuwa da mugunta. Wannan ya dace da faɗin Hausawa, Allah ya san halin jaki da bai yi shi da ƙaho ba. Sai dai shirin ya yi tsayi kuma wasu jarumai ba su yi wani abin a zo a gani ba. Sai kuma fim na tara, wato Daud. Kamar da sunan ya nuna, fim ɗin ya ta'allaka ne akan Daud, wato Ali Nuhu, wani mutum mai kuɗi da kuma karamci cikin al'ummar da yake. Yana da 'ya Balkisu Shema, wacce ƙawarta kuma 'ya ajin su, wato Rahama Nijar, ta tsinci kanta cikin matsi da rashin kuɗi. Yana jin haka a wajen 'yar nan tasa, sai ya kawo mata agaji, ya biya wa Rahama kuɗin makaranta kuma ya taimaka wa iyayenta. Hakan sai ya sa ya samu farin jini a wajen Rahama. Lokacin da aka ce ta fito da miji, kawai sai ta ambaci sunan Daud. Matarsa marigayiya Hauwa Maina da ɗiyarta sai suka karɓe ta hannu biyu a matsayin abokiyar zama. Kamar dai da karin magana ke cewa, babu abin da ya kai karamci saka mutum samun farin jini. Fim ɗin, wanda Abdulaziz Ansumol ne producer, Sunusi Oscar Kofotu kuma director, ya yi ƙoƙarin gaskata waccan karin maganar. Labarin gajere ne kuma wataƙila za mu iya cewa bai yi kama da abin da zai faru a zahiri ba. Baya ga haka, duk 'yan wasan sun taka rawar gani. Sai fim na ƙarshe, wato top 10 a ciki, wato in ce muku na 10 kenan, Barazana. Wannan shiri wanda ya samu lambobin yabo iri-iri an yi shi ne akan fashi da makami da satar mutane da kuma yunkurin 'yan sandan Najeriya wajen ganin masu irin waɗannan laifuka sun fuskanci fushin doka. A bayyane yake cewa 'yan sandan Najeriya sun tallafa masu yin fim ɗin wajen shirya shi. Amfani da gine-gine da motoci da uniform da wasu abubuwa ma na 'yan sandan abu ne da ya kayatar, kuma za a iya cewa ba a taɓa ganin irin hakan ba. Shirin fim ɗin ya yi zarra gami da samun kimtsatsen tsari kuma mai jan hankali da ya daga cikin manyan jaruman fim ɗin. TY Shaban shine producer, Muhammad Bashir Waya kuma shine director.
Domin kasancewa da wannan shirin a kodo shirin mai ke faruwa a dandalin fina-finan Hausa, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen. Mun gode, MDTV Hausa ta ku ce.